Alaikum.
Amin alaikum salam.
Ah, da Allah za mu yi hira da kai, interview ɗin nan da ake haska a gidajen TV akan irin ra'ayinka da harkar lockdown ɗin nan.
A wani kulle da an yi?
Yawwa.
Ai ni daidai ne an mini. Da na fito gari sana ga ba kowa. Duka unguwa ba kowa, sai na samu kare biyu na kama shi. Ba ka gani na nama cici ba? Za ka ci ne?
A'a. To kai bayanin da za ka yi, muna son kai Hausa ne. Wannan wani yare ne? Ni ban fahimci abin da kai.
Ba ka san yare mu ba? A ni dai gwari ne. Ka yi magana ka ji, amma ka ga cici ma ga naman kare.
Naman kare.
Ga shi a cici.
Da farko muna son ka gaya mana sunanka, kuma ya kake jin wannan lockdown da ake ciki da shi a cikin Najeriya?
Amu da ka gani sunana Dengwari. Kuma lockdown da an yi, Hausa an shiga gida, ni kuma na fita waje sai na gani kare guda biyu na ɗauka. Kaga ga kunu maman fagira, ga naman kare, ni a daidai na ciji na.
Malam, Buhari zai iya gani kuma manya za su iya gani, ka yi bayani wanda za a gani. Kagan an haramta cin irin wa'annan abubuwan ko a China za su iya haddasa wata sabuwar cuta. Kaga coronavirus an ce an sami ta a jikin kwaɗo. Ka rinka faɗa ka zuwa kama ka.
A kama ni, saboda na ci kare naman fijo. Kana ji ya dai kana so ka ji, ka shiga cici mu ci.
Wa?
Ka zo mu shiga mana.
A haba, haba, Allah kiyaye. Allah kiyaye, rasa abin da zan ci sai naman kare.
Akwai daɗi fa. A je ka ci zaka ji jikin kankara ka zo dole ka.
A haba, haba, haba. Ni ina so mu interview nan ne, kai mana bayani akan halin da ake ciki da ka san cutar coronavirus.
To ka san ni a damben da ka magana haka na ji ana maganin shi. Misalin dai na fuskanta kawai rashin sin da doya na.
Sashi da suwa.
Saboda doya na ba a kasuwa. Saboda ba na sin da doya.
Doya.
Eh, doya mu ba a kasuwa shine kawai, amma ga nan man fito.
Yawwa.
Hausa an shiga cikin daji.
Ka zo wajen shine akan rashin fita a yi kasuwa da ake yi.
Haka.
Sai a ce an buɗe, sai a ce an rufe. Da daddare a ce an buɗe, da safe kaga an rufe.
To a dai maganan dai ka zo da shi, maganan ka mai kyau. Saboda akwai kesa da mutane an doka doya mu ba da kuɗi ba. Amma ina son gwamnati saboda Allah taimaka mana abu da saboda hada kuɗi na ya zama na kuɗi ana cikin daci na man fito ana daci ga kun maman fagira.
Kai mahaukaci ne kai wallahi. Idan ka karɓi kuɗi ka ajiye a ɗakin shekara za su rinƙa yi.
To a dai kuma ban karɓa ba, ba an yi bi ba gwagwara a ce ga kuɗin ka, ga naman fito, ga kunun maman fagira ba, sai ka sha kunun maman fagira ka ci naman fito, kuma ga kuɗin ka za ka tada kai da shi. Dala ka zo ka ci naman nan.
A haba, haba. Yanzu abin da
To ka faɗa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abdullahi Ganduje. Ka ce dan gwari ana neman arziki a gurin shi. Na ce an ce an buɗe kiri da ina murna, kuma na ji an ce an rufe shi. To da Allah taimaka a buɗe saboda hada kuɗin doya na kawai. A dai na karɓi kuɗin doya na ma sa kulle shi kana. Kuma ka faɗa shugaban kasa Baba Buhari. An san shi da gaskiya. Dala a Hausa an sha wahala. Gwari ma an sha wahala. Ba kuɗi, kuɗi ka duka gaba ɗaya an karɓe shi aro ba da shi ba. An karɓi doya mu ba shi. A dai mun karɓi kuɗin doya mu an tara shi a daji. Ka gane dai.
Kai inda ake so kai bayani daban, ka shawarci yan uwanka su daina cin naman kare, su daina cin naman nan na dabbobin nan da suke da cututtuka. Ana son ka yi musu wa'azi saboda yaran nan naka suna daji kullum ba su san me yake faruwa ba. Idan an yi bidiyon nan za mu ɗauka mu tura musu, a gaya musu cewa cin naman kare da suke yi wannan akwai matsala. Cin naman kwaɗi da ake yi, eh, akwai matsala.
A cikin nan za ka ɗauka?
Ka yi bayani, ka san cutar coronavirus ai.
A dai wannan magana ka yi na saurare ka na ji.
Yawwa.
Amma rai mu an so a lalace. Da ka faɗi sunan akuyan mu daban, ka faɗi sunan ragon mu tsirara, ka ci mutunci na. Amma kana ji ko, a jara a daina cin kwan nama a kwado, a daina cin nama wanda ana tashi haka nan, an ce jikin shi an samu.
Zabo?
Wanda ana jima ga.
Jemage.
A jikin shi aka ci an samu, ba jikin nama mu mai kyau ba. Don haka ka faɗa ko a daina, yan uwan mu za a daina cin shi.
Za a daina?
Za a daina cin shi.
Kai da Allah gafara shirme.
Kai, wa ya ce ma a jikin jemage aka samu coronavirus?
A ina ne an samu shi?
Jikin naman kare da kwaɗo. Kaga abin da nake so da kai nan, ɗan majalisarmu Honorable Sani Shehu Igwe.
A mutum kirki.
Yawwa.
Mutum kirki.
Albasu Ajingi Gaya ya yi bayanin cewa ka zo ya auna ma gero, amma baya so ka rinka wannan abin burkutu, sai dai ka rinka yin kunun zaki ko kuma ka yi koko. In dai burkutu za ka yi, ba zai baka ba, saboda ya ce gaba ɗaya ne ma kake ka zare saboda shaye-shayen nan da kake yi.
Yanzu na kunu maman fagaran sin zubir da shi.
To ka ji abu tun da ka ɗauko shi yake bugawa, da Allah tura shi gefe. Ka ji wannan, yanzu wannan zubarwa za ka yi ko kuma?
Saboda ka faɗi mutum kirki.
Eh.
Wannan shugaban Albasu Ajingi.
Ajingi. Gaya.
Gaya.
Eh, a Kwankwasiya kuma.
Amana.
A ƙwarai da gaske.
To saboda haka zan saurare ka.
To.
Kuma gero da za a kawo za mini koko da shi.
Yawwa, yawwa, abin da
Kuma a daidai wa mu gwari an ji dole a ciyaye a din gwamnati an ce a biri a biri.
Ni kuma saboda ka faɗa haka, in har za ka min alkawarin ka daina cin naman kare, zan kama ɗan akuya na ka yanka shi, ka yi mai bise, ka yanka da bismillah ka ci, ka san ya bambanta da naman karen da kuke yi mai wannan akai.
Yanzu wancan na cikin dacin zubir da shi.
Ka zubar da shi. Kaga ɗakin baya zaunuwa tun da ka ajiye abin nan, ko dai kashi ba na so.
Ka tsaya. A dai zan zubar da shi ba yanzu ba. A dai na gama ci duka. Bai zan kara yanka ba. Amma yanzu biyu na ka birnin ci.
Kuma wai me kuke nufi da baccin Allah ɗin nan ne?
Habba.
Sai ka ɗauki kare ka ce ya baccin Allah, kuma mun ga tun kwana 3 da mutuwarsa a kan bolan nan ta Ira Lauje.
Ka biri maka gwari gwari.
Ira Lauje ne ya buge shi da mota, amma kai ka ɗauka ka ce wai yayi baccin Allah.
Baccin Allah ya yi mana. Ka biri maka gwari gwari.
To.
Da ka ji an ce gwari gwari, sai ka biri maka gwari gwari.
To.
A dai ka ɗauka akuya an dore shi ya yi bacci.
Eh.
Sai an kama wani an kai shi gurin malam, malam an sa yi bacci. Mene na yi? Da wanda malam an sa yi bacci, da wanda an yi baccin Allah, duka ba bacci na yi ba. Zaka ci da Allah. Duka zaka ci shi.
Kai mahaukaci ina ne? Mutum ya kira sunan Allah ya sa wuka yanka.
Za ka zaje Ni ne mahaukaci?
Ka ce ya yi bacci da wanda kuma ya mutu, baka san me ya riƙe shi ya mutu ba.
Wannan ba malam na sa yi bacci ba. Wannan kuma Allah na sa yi bacci, duka zaka ci. Haba da Allah.
Wannan gwarin kuka samu mai ƙarancin ilimi sai ku batar da shi wallahi.
Zo ka ji wani abu.
Wallahi ni har ka rikirkita ni da wanda malam ya sa ya yi bacci da wanda Allah ya sa ya bacci.
A dai ka kama shi ka daure shi sai bacci da kanshi. Wannan kuma malam doka an yanka an yi bacci. Shi ma malam sa shi an yi bacci, duka bacci ne.
To bara ka ji. Ka san a musulunci ana so za ka yanka ka sa abu ya kalli gabas, ka yi addu'a, ka yi bismillah, ka sa wuƙarka mai kaifi, kar ka sa wanda za ka yi ta gugurzawa. Shi kansa wannan akwai naman da ya haramta. Ka sa wuƙa ka tura, sai ka je ka ƙara waso ta, ka dawo ka ƙara tisawa, wannan mushe ka ci. Ko kuma ka sa dutse ka buge shi ya kwanta. Kai, makarantar nan ta Islamiyya ba zuwa kuke ba, ku rinka fahimta abin da ake gaya muku.
To ka ce mini wani mushe, na ce ni na ruwana da wani mushe. Duka baccin Allah an yi, kowane za ka ci ka ci, amma sabidi abin da ya sa mana tara girman ka, ina ganin ka da girma, ka sa abin da ya sa?
A'a.
Sabidi wancan mutum mai girma da ka kira shi.
Sani Igwe, to kaga shikenan, mu tsaya haka tunda kana ganin makan mu je ka koma zagin su kuma. Ban shi haka, sai an jima.
Ka je ka.
Assalamu alaikum, wannan shine dan gwarin da muka yi program da shi wanda ya fito a dan gwari. Wai dan gwarin da yake ni fa da muna aikin gaba ɗaya ka dan tafi min da imani na. Na ga uwa.
Gaskiya sunana Nuruddin Muhammad, amma na ya kira na da dan gwari. Gaskiya ba bagware ba ne.
La ilaha illallah. Ka ji murya kuma ta dawo garanti wa ku kuka kirkiro Hausan ma.
Ai komai da ruwanka kenan ga wani.
To.
Saboda ba iya gwarin ba ne kaɗai ba ma.
A.
Eh, a.
Akwai wani yaran?
Akwai wani yaran.
Wani kala kenan?
Akwai buzu.
Buzu.
Akwai Fulani.
Yi buzun mu ji, dan yi buzun mu ji.
Yo kai! Namiji ko?
A.
To mu ba mu sauran namiji. Kar yam siyara da ya taba mu ya ga abin da zai faru.
Kai.
Ya ranar ne ya riga kam ka faɗuwa. To kuma kaga kamar yadda ka sani.
Eh, Fulanin kuma.
Akwai Fulani. To haka da ka san dai mu mutanen jeji ne, sai dai da muka shigo gari Muka ganku.
Eh.
To na so in taho maka da kwasan ma.
A haba.
Na ganka shari gamuwa radu Allah.
Kwasan ɗin na ruwa ko na gari?
Haka dai. Nono ne ai.
Au.
Ai baki san kwasan ba.
Wala na zaci kuɗi ne ai.
Ai kada ai nono ne, ai nono ne, nono saniya ne mai kyau ma radu Allah.
Ok.
Eh.
Sai menene?
A kuma. To ke Sara. Kai kaɗai ne a ciki ko akwai 'yan maza? Na akwai haɗula wai.
Wai to wanne yayi, wanne ka fi son acting a ciki, wanne ya
Gaskiya Kowanne ina hawansa, sai kuma na rol ɗan kurma.
Maryam Yahaya ta zo.
Wanda shi ma ina yi, amma dai gaskiya dai gashi nan dai muna ta yi, amma dai gwarin da aka fi sani na da ita sosai.
Wanne ka fi so kai acting a kai?
Mun fi son mu yi shi da jinsin mu.
To gaskiya ba wanda ba na so kamar
A ai dole zaka zaɓi ɗaya wanda ka fi so ya fi ma sauƙi.
To kowanne yana da sauƙi a gurina, amma gaskiya dai kamar dai gwari an fi sani na, zaka ga mutane sun ɗan fi wannan ina da shi.
Akan gwari.
Eh.
Ok, to wannan.